نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Har yanzu muna cikin tafsirin aya ta 31 zuwa ta 33 a cikin Suratul Anfal. Muna kan cewar Allah: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. A cikin tafsirin Ibn Kathir, Malam ya ci gaba da cewa: وقال ابن جرير: حدثنا الحارث حدثنا عبد العزيز حدثنا أبو معشر عن يزيد بن الرومان ومحمد بن قيس قال: قال قريش بعضها لبعض: محمد أكرمه الله من بيننا. Wato har yanzu Ibn Kathir yana kawo muna zantuttukan malamai game da saukar waccan aya da suka ce in abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, to Allah ya masa ruwan duwatsu daga sama ko ya zo musu da azaba mai raɗaɗi. To mun ji zantuttuka daban-daban game da wanda aka ce ya faɗi wannan magana. Wane ne wannan mummunar addu'a? An ce Annadaru ne Ibn al-Harith, an ce Abu Jahal ne, an kuma ce Amr ibn al-As. Yanzu kuma sai kawo mana zance na huɗu, an ce Ƙuraishawa ne suka ce suna tattaunawa tsakaninsu, yanzu Muhammadu ne Allah ya mutunta ya girmama a tsakankaninmu. Wato suna mamaki, suna ta'ajjubi kamar da kafirai suka faɗa gabaninsu: a ba'atha Allahu basharan rasula. Ya za a ce wai Allah ya karrama wani a cikinsu ya zama manzo? To sai suka yi addu'a, suka ce: Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi azabin alim. To wannan shine zance na huɗu, cewa Qurayshawa ne suka yi wannan addu'a. Falamma amsau nadimu ala ma qalu. Sun faɗi wannan magana da safe, da yamma sai suka yi nadamar wannan addu'a da suka yi. Faƙalu ghufranaka Allahumma, suka ce Allah ka yafe mana, gafararka muke nema ya Allah. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Bai yiwa Allah ya musu azaba kana cikin su, bai kuma yiwa ya musu azaba suna istighfari. To wannan abu da suka faɗa, suka dawo suka yi istighfari, aka ce dalilin shine Allah ya saukar da wannan aya, ila qaulihi walakin aktharahum la ya'lamu, har zuwa cewar Allah mafi yawan su ba su sani ba. Wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، يقول: ما كان الله ليعذب قوما وأنبياؤهم بين أظهرهم.
Abdullahi bin Abbas kuma ya ce wajen fasara wannan aya, bai yiwuwa Allah ya ma mutane azaba annabawansu suna cikinsu, hatta yukhrijahum, har sai ya fitar da su. ثم قال وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. سنة عبد الله بن عباس يجي يقول وفيهم من قد سبق له من الله الدخول في الإسلام في الإيمان. Da kuma ya ce bai yiwu Allah ya masu azaba suna istighfari. Sai ya ce Allah ya san a cikinsu akwai wanda zai musulunta. To shine ma'anar istighfari a nan. Domin tun farko mun ji me ake nufi da istighfari. Tun da su kafirai ne, kafiri na istighfari? Wasu ka ce eh, yana yi, musamman su mutanen Makka, ai musulunci ya riga kafirci a cikinsu. Kafirci daga baya ya zo, shirka daga baya ta zo. Da suna kan musulunci, suna kan addinin Annabi Ibrahim. Da haka sun san aikin hajji, sun san tauhidi, sun san sallah, sun san azumi, sun san zakka, sun san komai. Daga baya ne suka juye sanadiyar Amr ibn Lu'ai. Ya ji ya ebo gumaka ya zo da su Makka, sai ya canza addinin mutanen Makka. Da haka istighfarin da aka sani shine suke yi. Wannan ɗaya daga cikin ma'anar ayar. Abu na biyu, cewa Allah ya san a cikin tsatson su akwai waɗanda za a haifa waɗanda za su dinga istighfari. Shine ma'anar wahum yastaghfiru. Cikin ma'anar ayar kuma wahum yastaghfirun, Allah ya san a cikin su akwai waɗanda za su yi imani, su musulunta, su kuma suna istighfari. Da dai sauran abubuwan da muka ji malamai sun fassara ma'anar wahum yastaghfirun. To nan Abdullahi bin Abbas ya ce ma'anar wahum yastaghfirun shine wa fihim, a cikin su, man qad sabaqa lahu min Allah dukhul fil iman, akwai wanda shi Allah ya riga ya san zai musulunta, zai imani. To su yake nufi da masu istighfari. Wa huwa istighfar, to wannan shine istighfarin. Yastaghfiruna ya'ni yusalluna, ya'ni bihadha ahla Makka, yana nufin ahlu Makka, cewa cikin su lallai sai an samu wanda su musulunta. Warawa wa ruya an Mujahidin wa Ikrima wa Atiyat ibn al-Awfi wa Atiyat al-Awfi wa Sa'id ibn Jubair wa Suddi nahwu dhalik. Kuma irin wannan fasara ta Abdullah ibn Abbas, Mujahid ya yi kwatankwacinta da Ikrima da Atiyat al-Awfi da Sa'id ibn Jubair da As-Suddi da wasu malamai daban-daban. Wa qala Ibn Abi Hatim: حدثنا أبي حدثنا عبد الغفار بن داود حدثنا النضر بن العربي قال قال ابن عباس إن الله جعل في هذه الأمة أمانين. عبد الله بن عباس كما يتي a wannan ruwaya ta Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa, ya ce Allah ya sanya aminci guda biyu a cikin wannan al'umma: la yazaluna ma'asumina mujawirina min qawari'il azab ma da ma baina azhurihim. Mutane ba za su gushe cikin zaman lafiya ba, suna ma'asumai waɗanda aka kare daga azaba, suna waɗanda aka katangance daga aukuwar azaba, matuƙar waɗannan abubuwa biyu suna cikinsu. Fa amanun qabadahu Allahu ilai. To aminci na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya riga ya karɓe shi, ya rasu, ya mutu, ya bar duniya. To aminci na farko ya wuce, ya subuce mu al'umma. Wa amma wa amanun baqiya fihim, amma akwai wani aminci da ya dore yayi saura ya wanzu a cikin al'umma. Qauluhu shine cewar Allah: wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To manzon Allah da istighfari su ne aminci a cikin al'umma. قال أبو صالح عبد الغفار: حدثني بعض أصحابنا أن النضر بن عربي حدث هذا الحديث عن مجاهد عن ابن عباس. سنة ابن كثير يفدي wata hanya da aka samu wannan magana daga Abdullahi bin Abbas, ko wannan fasara daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda. Warawa Ibn Mardawai wa Ibn Jarir وعن أبي موسى الأشعري نحو من هذا. Haka Ibn Mardawai da Ibn Jarir a cikin tafsiransu duka sun ruwaito irin wannan daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Wa kaza ruwaya an Qatada wa Abil Ala an-Nahawi al-Muqri. An kuma ruwaito daga Qatada ibn Da'ama Sadusi, shi ma ya irin wannan fasara. Haka Ibn al-Ala an-Nahawi al-Muqri. Wa qala at-Tirmidhi, Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito wani hadisin mai irin wannan ma'ana, yace: حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا ابن نمير عن إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عباد بن يوسف عن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. To ita wannan ruwaya ta Tirmidhi tana faɗar cewa wannan bayani daga Annabi aka samo shi, cewa al'umma tana da aminci biyu: wanda ya kare ta, ya katangance ta, ya tsare ta daga azabar Allah. Aka ce Annabi ya ce: anzalallahu ala amanaini li ummati, ko anzalallahu alayya amanaini li ummati. Allah ya saukan mani da aminci biyu ga al'ummata. Sai karanta wannan aya: wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Bai yiwa Allah musu azaba kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Kuma bai yiwa Allah musu azaba suna istighfari. Fa idza madaitu, inni na shuɗe, wato na mutu na bar duniya, taraktu fihim al-istighfara ila yawm al-qiyamati. To zan bar musu istighfari zai dore a cikin su har alkiyama ta tsaya. To kun ga fasarar da muka samu a baya daga sahabbai ne. An samu wannan irin wannan magana daga Abdullahi ibn Abbas, an same ta daga Abu Musa al-Ash'ari cikin tabi'ai, an same ta daga wani da wani kamar Mujahid, Qatada da sauransu kamar da muka ji. Amma yanzu nan kai tsaye an ce Annabi ne faɗi wannan magana a wannan ruwaya ta Tirmidhi. Sai da wannan ruwaya ta Tirmidhi ruwaya ce da'ifa, isnadin ta yana da rauni, da haka malamai suka da'afa wannan hadisi. Kuma wannan hadisi na cikin Tirmidhi da lamba ta 3082. A cikin isnadin wannan hadisi akwai Isma'il ibn Muhajir. Isma'il ibn Muhajir, malaman hadisi suna da'afa shi. To wannan ita ce illar wannan hadisi. Sannan ga Abbad ibn Yusuf. Abbad ibn Yusuf shi kuma majhuli ne. Illoli guda biyu. Illa ta farko, Ismail ibn Muhajir, malaman hadisi suna da'afa hadisin shi. Illa ta biyu, Abbad ibn Yusuf, shi kuma majhuli ne. Da haka wannan hadisi a matsayin marfu'i da'ifi ne, amma an same shi mawqufan daga wa'inda muka ji sunayensu. Wa yashhadu li hadha ma rawahu al-imam Ahmad fi musnadihi wal Hakim fi mustadraki min hadith Abdullah ibn Wahab. Sannan Ibn Kathir ya ce wannan hadisi yana da shahid. Akwai hadisin da ke ba da shaida kan wannan, yake ƙarfafa shi. Shine hadisin da Imam Ahmad ya fitar da Al-Hakim da wannan isnadi: akhbarani Amr ibn al-Harith an Daraj an Abi Haytham an Abi Sa'id anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, an ce manzo Allah ya ce: inna shaytana qala, shaytan ya ce ma Allah: wa izzatika ya Rab la abrahu ughwi ibadak ma damat arwahuhum fi ajsamihim fi ajsadihim. فقال الرب: وعزتي وجلالي لا أزال أغفر لهم ما استغفروني. To wannan hadisi hadisi ne hasan, yana zama shaida ga wancan da muka ce da'ifi ne. Saboda wannan hadisi, shaidan ya ce ma Allah, manzo Allah ya ce shaidan ya ce ma Allah: na rantse da girman ka ya Ubangiji, ba zan gushe ba ina halakar da bayinka ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matuƙar ransu yana cikin jikunkunansu, ni kuma ba zan ƙyale su ba, zan ci gaba da halakar da su da batar da su da karkatar da su. Qala Rabb, sai Ubangiji ya ce: wa izzati wa jalali, Ni kuma na rantse da girma na da buwayata, la azalu aghfiru lahum, ba zan gushe ba ina gafarta ma bayina mastaghfaruni, mutuka sun nemi ni gafara. Da ko da ka halakar da su suka dawo suka ce Allah mun tuba, shikenan naka bi tubar su. To wani hadisi hadisi ne hasan, Hakim ya inganta shi, Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' da lamba ta 1650 daidai. ثم قال الحاكم صحيح الإسناد ولم يخرجاه. Hakim kuma ya ce wannan hadisi ingantaccen isnadi yake da shi, duk da Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. To kun ga wannan ɗaya ne daga cikin jinƙan Ubangiji ga bayi. Matuƙar mutum ya istighfari ya tuba da gaske, to Allah zai gafarta mashi. Matuƙar babu israri, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum, to matuƙar dai babu israri, mutum ya tuba ya ce Allah na tuba, astaghfirullah, shikenan Allah ya yafe mashi. Hadisi ma da ya fi wannan inganci a cikin Muslim, manzo Allah ya ce idan bawa yayi laifi ya ce ya Ubangiji na yi laifi, na kuma san ba mai gafarta laifi sai kai, ya Allah gafarta mani. Sai Allah ce mala'iku, bawa na wane ya yi laifi, ya kuma san ba mai gafarta laifi sai ni, ya neme ni gafara, ku shaida na gafarta mashi. Hakan ya sake koma ma laifin karo na biyu ya yi istighfari, haka abin zai auku. Karo na uku haka zai auku, har Allah ya kai ga cewa bawa na ya je abin da ya ga dama. Wanda wannan ba wai kira ba ne zuwa ga laifi, kada ka ce a ta samu ta faɗi ga sassa, a'a, wannan kira ne zuwa ga istighfari, kwadaitarwa ce, ba wai buɗe ƙofa bace ga laifi. Ana nuna duk girman laifi, duk da ka yi laifi inda ka tuba Allah zai gafarta maka. قال الإمام أحمد حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا رشدين وهو ابن سعيد حدثني معاوية بن سعد التجيبي عمن حدث عن فضالة بن عبيد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Sannan ya zo a cikin Musnad da wannan isnadi har zuwa ga Fudala bin Ubaid. Fudala bin Ubaid ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'abdu aminun min azabillahi mastaghfara Allah azza wa jal. An ce manzo Allah ya ce bawa yana cikin aminci daga azabar Allah matuƙar yana neman gafara Allah. Sai dai wannan isnadin shi da'ifi ne, yana cikin Musnad da lamba ta 23,433. A cikin isnadin hadithi kamar da muka gani akwai Rishdain bin Sa'ad. Rishdain bin Sa'ad da'ifi ne. To wannan shine abin da ya rage mana cikin tafsirin wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Sai cewar Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Ka dawo baya. Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa ma lahum
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, me ke gare su ne da Allah ba zai musu azaba ba? Wa hum yasudduna anil masjidil haram, alhali su suna kange mutane daga masallaci mai alfarma. Wa ma kanu awliya'a, ba su taba kasancewa majibintan shi ba. In awliya'uhu illa almuttaqu, majibintan shi kawai su ne masu jin tsoronsa. Walakin aktharuhum la ya'lamu, sai dai mafi yawan su ba su sani ba.
Wa ma kana salatuhum inda albayti, sallar su bata kasance a wajen ɗakin Ka'aba ba, illa muka'an wa tasdiya, sai kawai shewa da kuma taɓi, shi suka ɗauka matsayin bautar Allah. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Wannan aya tana da alaƙa da ayar ta gabace ta. A can baya mun ji Allah ya kore masu azaba, ya ce bai yiwu a masu azaba matuƙar abubuwa guda biyu suna cikinsu. Don ana magana ne akan mutanen Makka, ƙwareshawan Makka, a kansu ake magana. Sun yi abubuwa daban-daban waɗanda suka cancanci Allah ya musu azaba, kuma har tsaurin kansu da ƙaryatawarsu ta kai ga sun yi ma Allah yaji, sun yi addu'a, sun ce ma Allah in dai wannan abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, to Allah ya musu ruwan azaba, ruwan duwatsu ya jajjefe su da su su halaka, ko ya zo da wata azaba mai raɗaɗi ya halakar da su gaba ɗai. Amma duk da wannan ganganci sai Allah ce ai ba zai yiwu ba ai muku azaba matuƙar annabi na cikinku. Ba zai kuma yiwu ai maku azaba ba matuƙar kuna istighfari. To kaga can Allah ya kora azaba a kansu, ya ce ba zai yiwu masu azaba ba don waɗannan abubuwa guda biyu. A nan kuma sai Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, me ke gare su ne wanda zai hana Allah ya masu azaba? To daga nan malamai suka ce shin wannan azaba wadda Allah ya ce me ke gare su wanda zai hana ya musu azaba, waccan azaba ce ta farko da ya kore, ita ce ya dawo da ita, ko ko wata sabuwar azaba ce daban? Wasu suka ce eh, waccan ce da ya kore, dama kore wadda ya yi da dalili, dalilin kuma ya kau. Abin da ya hana shi ya musu azaba zamawar annabi na cikinsu. To yanzu ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita cikinsu, ya yi hijira ya koma Madina. To da ya hijira ya koma Madina, wace azaba ce Allah ya musu? Suka ce kashe su da aka yi ranar Badar, kashe su da aka yi ranar Badar ita ce azaba da ya masu. Dan azaba da ya kore ya ce ba zai yi ta ba, ita ce azaba ta isti'sal. Azabar isti'sal ita ce Allah ya kore. Azabar isti'sal ita ce azabar da za a gama da su gaba ɗai, ta yadda za su ƙare, zuriyarsu ta ƙare gaba ɗai. To ita ce Allah ke nufi da wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Azabar da zai ƙarar da su da tushensu da asalinsu da zuriyarsu, tushensu da rassansu, to ita Allah ya kore cewa bai musu ita in annabi na cikinsu. A ce an waye gari ba tushe ba asali, wato ba uwaye da kakanni, ba ɗiya da jikoki da taɓa kunne, kowa ya mutu. An waye gari sai da ce an yi ƙabila kaza da. To irin wannan azaba ita Allah ya kore ce ba zai masu irin ta ba. Amma yi wa wani yanki daga cikinsu azaba Allah bai kore shi ba. Wannan shi yasa manzon Allah da ya hita Madina, ya hita Makka ya ƙaura, sai aka ci su da yaƙi. Kaga ba dukkan su aka kashe ba, wasu su aka kashe. To don haka malamai suka tattauna mai tsawo akan ma'anar cewa Allah wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, me zai hana ko Allah ya masu azaba, ko me ke gare su wanda zai hana Allah ya masu azaba? Akwai shi? Babu shi, babu shi. Dan sun cancanci azabar. Ga dai kafirci, sun kafirce ma Allah, suna shirka, ga ƙaryace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yi wa Allah yaji. Mutum ya yi laifi, ya san kuma ya yi laifi, amma kuma ya ce in an isa a mai abin da aka ga dama. To sun cancanci a musu azaba.
Da haka ya ce wahum yasudduna anil masjidil haram, gashi suna kange mutane daga azaba daga masallaci mai alfarma. Babban ko wanda suka kange shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo aikin umra a shekarar Hudaybiyya, suka hana shi shiga Makka, suka ce sai dai tafi sai shekara mai zuwa ya dawo. Sun kuma hana mumine daban-daban. To ko wannan laifin kadai, ko da su musulmi ne suka hana musulmi zuwa Makka, wannan kadai ya ishi laifi. Balle ga kafirci, ga karyatawa, ga tsageranci, ga yaji ga Ubangiji. In ka hada da wannan, kaga laifi saman laifi. Fahum yasudduna anil masjidil haram, su suna kange mutane daga masallaci mai alfarma. Da haka Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce ai ba abin da zai hana Allah ya masu azaba. Shine ma'ana wannan aya, wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah. Imam al-Qurtubi ya ce ma'anar wannan ai ba abin da zai hana Allah ya masu azaba, lalle su sun cancanci azaba saboda abin da suka kasance suna yi na munanan ayyuka, ƙaryata da littafin Allah, ƙaryata da manzan Allah da sauransu. Su ne fa, ko kuma kafin ya ce su ne fa Allah yake magana a kansu, ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waƙi. Su ne Allah ya magana kansu saboda sun ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. To sai Allah ke cewa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', mai tambaya ya tambayar azaba mai aukuwa. Me ya biyo baya? Lil kafirina laysa lahu dafi'. To kaga cewa lil kafirina laysa lahu dafi', ita azabar ga kafirai ba mai ture ta. Wannan aya tana da ma'anarta, wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna an al-masjid al-haram. Me zai hana Allah musu azaba alhali suna katangancewa, suna hana mutane zuwa masallaci mai alfarma? To anan abin da ya hana Allah ya musu azaba saboda ajali bai yi ba. Shi ko Allah bai halakar da kowa, bai kashe kowa sai ajali ya yi. Da kulli ajalin kitab, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala. To bai yiwa mutum ya mutu lokacin shi bai yi ba. Shi yasa lokacin suka yi waccan addu'a Allah bai kashe su ba a lokacin. Abu na biyu, zamowar manzan Allah a cikinsu. Abu na uku, istighfarin da suke yi, ko istighfarin da ake tunanin su yi nan gaba in sun musulunta, ko istighfarin da 'ya'yansu za su yi waɗanda yanzu suna cikin tsatsonsu. To waɗannan abubuwan su suka hana a yi masu azaba. Amma ba wai don ba su cancanci azaba ba, sun cancanci azaba sosai. Da haka Allah ya ce anan wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Me ke gare su ne? Wato me zai hana a yi musu azaba alhali suna katangance mutane daga masallaci mai alfarma? Wa ma kanu awliya'a, ba su taɓa kasancewa majibintan shi ba. A nan domiri yana komawa gawa, ba su taɓa kasancewa majibintan shi ba. Majibintan wa? Malamai suka ce ya hatamil, zai iya ɗaukar albait, almasjidil haram. Su ba ma'abuta masallaci mai alfarma ba ne, ba su cancanci zama ma'abuta masallaci mai alfarma ba. Ba su ba masallacin, ba su ba ɗakin Allah. Duk da a garinsu ɗakin Allah yake, a garinsu masallaci mai alfarma yake, amma tun da ba su yi ɗa'a da biyayya ga Allah ba, ba su bi Allah ba, su bi manzon Allah ba, ba su yi imani ba, don haka Allah ce ba su ne ma'abuta masallacin ba. Kisa cikin wata ayar ma wadda za mu zo kanta nan gaba, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Allah ya kira su sunan najasa.
Duk da 'yan Makka ne, 'yan gari ne, 'yan asali ne, a garinsu ɗakin Allah yake, a garinsu harami yake, amma Allah ya ce wa ma kanu auliya'a. Shi yasa Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake cewa wanda yafi kowa dacewa da masallaci mai alfarma shine wanda yafi kowa da'a ga Ubangiji. Duk wanda yafi kowa da'a ga Ubangiji shi zai bugun gaba ya ce maka tamu ce. Kwari. Amma mai saban Allah ya isa ce maka tamu ce? Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah. Suna takama masallacin harami namu ne, Makka tamu ce, ɗakin Allah namu ne, mu ne muke sha da alhazai, mu ke kaza. Allah ya ce haba jama'a, aja'altum siqayatal hajji, kun sanya shayar da alhazai ruwan Zamzam, wa imaratul masjidil haram, da raya da gina da rayar da masallaci mai alfarma, kun sanya wannan aiki kaman amana billahi wal yawmil akhir, kamar wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe. Ba su daidai. Da haka Allah ce la yastawuna inda Allah wajahada fi sabilillah, kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Dan sun kasance suna bugun gaba da wannan. Kwarai, mu ne 'yan Makka, mu ne mutanen harami. Shi yasa ma za ta bi aikin hajji, in an je Mina an kwana ranar 8 ga wata, ranar 9 ga wata in za a je Arfa, su Ƙuraishawa ba su wuce Muzdalifa. Duk alhazan duniya in sun zo, duk larabawan duniya in suka je, ba su tsaya Muzdalifa, zarcewa suke zuwa Arafa. Amma su 'yan Makka su ce na hannu ahlul haram, mu ne 'yan Makka, don haka mu ba za mu fita ba, saboda harami iyakacin shi Muzdalifa, Arafa tana wajen harami ne, ba cikin hurumi, ba cikin hurumi. Sai ce to su ne 'yan hurumi, su ne 'yan gari, su ne 'yan birni, su ne 'yan cikin badala. Eh, da haka su ba za su fita ba, sai su tsaya Muzdalifa. Sauran mutane ko duk su fita zuwa Arafa. To lokacin da Allah ya aiko manzon Allah ya zama annabi manzo, aikin hajjin shi na farko, sai suka yi tsammanin tunda shi dan gari ne, shi dan cikin bajala ne, shi dan cikin birni ne, suka yi tsammanin shi ma zai biye musu. Sai suka ga annabi ya bi sauran mutane, an wuce Muzdalifa ranar 9 ga wata, an isa Arfa. Sai suka ta mamaki, ku ji wancan ɗan gari, ku ji wancan ɗan birni, ku ji wancan ɗan harami, gashin ya bi sauran mutane. To sai Allah saukar da aya, fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Ko kuma kafin wannan, thumma afidu min haythu afada an-nas, thumma afidu min haythu afada an-nas. Allah ya umarni da ayi ifada daga Arafa. Taso nan da ake yi zuwa Muzdalifa ita ce ifada. Kenan Allah na umarni da ranar 9 ga wata a tashi daga Mina a je Arafa, inda kowa ya je, shine ma'anar thumma afidu min haythu afada an-nas. Sai ku yi ifada ta inda mutane suka yi ifada, wato ku taso daga Arafa zuwa Muzdalifa, wadhkurullah inda al-mash'ar al-haram, sannan ku dawo Muzdalifa ku ambaci Allah. To suna takama har suna faɗa su ne 'yan Makka, su ne 'yan gari, su ne ma'abuta Allah, su ne suke da ɗakin Ka'aba, suke hidima, suke kaza, suke kaza. To sai Allah ya ce wa ma kanu awliya'a, wa'annan ba majibinta ba ne ga masallaci mai alfarma, ba majibinta ba ne, duk da 'yan gari ne. Sai Allah ya ce ba 'yan gari ba ne, baki ne. Domin shi harami ba wanda ya sai bugun gaba da shi, sawa'un al'akifu fihi wal bad. Harami da ɗan gari da bako duk ɗai, ba zai bugun gaba ce namu ne, garinmu ne, ba wanda ya isa haka. Kowa bai ɗaya yake. In ka zo daga Najeriya, wani ya zo daga wata ƙasa, duka in kuka haɗu Da 'yan Makka da ku da su duk naku ne, garinku ne. Sawa'un al-akifu fihi wal bad, da wanda ke zaune dan gari ne da bako, duk bai ɗaya suke, bai ɗaya suke, ba wanda ya fi wani. To shine ma'anar wa ma kanu awliya'a. Wato cikin ma'anar cewa Allah wa ma kanu awliya'a, tuna suna sabo, suna kafirci, suna hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, to ba su ne 'yan masallaci mai alfarma ba, ba su ne 'yan ɗakin Allah ba, ba su ne 'yan garin Allah ba. Duk da garin nasu ne, amma tunda sun yi kafirci, sun yi sabo, to garin yanzu ba nasu ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqu, majibintan shi, wato majibintan harami, majibintan ɗakin Allah su ne masu takawa, masu jin tsoron Allah. Wannan fuska ta farko kenan a fasar wannan aya. Fuska ta biyu, wa ma kanu awliya'a, sai ya zama ha'ul kinaya, wato ad-damiri ɗin nan yana koma ne zuwa ga Allah. Wa ma kanu awliya'a, ba su kasance majibintan Allah ba, ba waliyan Allah ba ne, ba waɗanda Allah yake so ba ne, ba waɗanda Allah yake jibinta ba ne. Domin Allah ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanu alladhina amanu wa kanu yattaqun. To su ne nan in awliya'uhu illa almuttaqun, waliyan Allah, majibintan Allah, masoya Allah su ne almuttaquna. Da haka cikin waccan sai ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. To yana su ne waliyan Allah. Da haka wa'annan kafirai ba su ne waliyan Allah ba. Da haka ko dai ka mai da damirin zuwa ga almasjidul haram, ka ce su kafiran nan ba su ne majibintan masallaci mai alfarma ba, masallacin ba nasu ba ne, hurumin ba nasu ba ne, ɗakin Allah ba nasu ba ne. Ko ka ce wa ma kanu auliya'a, ba su zama waliyan Allah ba, ba su ne Allah ke jibinta yake so yake ƙauna ba. In auliya'uhu illa almuttaqun. To ko da ya zama in auliya'uhu, shi ma wannan damirin yana koma ga masallaci mai alfarma, ko damirin ya zama yana koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ina fata kun gane wannan. Walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su san haka ba. Mafi yawan su ba su san waliyan Allah su ne masu tsoron Allah ba. Mafi yawan su ba su san cewa 'yan Makka, 'yan hurumin Makka, 'yan ɗakin Allah su ne masu takawa ba. Mafi mutane ba su sani ba, sun yi tsammanin zama ne kawai a cikin gari. A'a, ba zama ba ne a cikin gari, ba zama ɗan gari ba ne kawai. In ka zama na Allah ko ka zama ɗan masallaci mai alfarma ko ɗan ɗakin Allah, to ka yi imani, ka yi takawa. Wanda kuma yi imani ya yi takawa, shi zai bugun gaba da cewa namu ne. Amma wanda ya kafirci zai ce namu ne? Kaiwa kai kafiri ka ce ɗakin Allah naku ne? Ko kusa, ɗakin Allah na masu tsoron Allah ne. Kamar ma yadda manzo Allah ce game da duk masallatai, manzo Allah ce almasjidu baitu kulli taqi. Manzo Allah ce masallaci ɗakin duk wani mai tsoron Allah ne. Masallaci ɗakin duk wani mai tsoron Allah ne. Bayan Allah ya girmama masallaci, ya jingina masallaci ga kanshi, ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Dan sharafi da kadari da falala da ɗaukaka, Allah ya jingina masallaci ga kanshi. Amma wurin ibada na kowa ne, na kowa ne. Tama ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. A nan akwai wasu mutane maƙiyan Allah, saboda tsabar shi'anci da tsabar sufanci suna jin haushin gwamnatin Saudi Arabia, sai suna kafa hujjar irin waɗannan ayoyi cewa ai masallacin harami na kowa ne, kamata ya ce gwamnatin Saudiya ta bari duk ƙasashen musulmi su kawo tasu gudunmawa domin hidima ga harami, kowa ya sa hannu ne, tunda ai ba nasu ba ne. Allah ya ce game da harami sawa'un al-akifu fihi wal bad, da haka wuri ne na kowa, suna ta kumfan baki. Da haka bai kamata, bai dace ba a ce wai an bama yan wahabiyya. Kaza mun suke faɗa kenan. Duk ɗan ɗariƙa, duk ɗan shi'a, ahlus sunna a wurin shi wahabi ne.
Wahabi shi wai ba zai bai halatta ba. Wai ce maka bai halatta ba? Ya halatta sosai, duk da zaman harami na kowa. Ya halatta kuma a sa kula shi ga wasu kadai. Eh, na kowa da kowa ne, amma kulawa Allah ya yarda ta zama ta wasu keɓantattu. Kun gane ko ba gane ba? Yawwa. Ba Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha? Allah bai ce haka ba? Akan me wani ayata sauka? Akan matsalar Ka'aba, makullin Ka'aba. Masu kula da Ka'aba wata kabila ce guda, ɗan gida guda ne, su da suke kula da Ka'aba. Da musulunci ya zo, aka nemi a karɓi makullin hannunsu, kuma sun musulunta. Allah ya ce a mai masu. Ashe Allah ya dake na wasu su kula. Eh, na kowa da kowa ne, amma kulawa ta mutane ne keɓantattu. Shi yasa ya halatta a ce masallacin suwa ne. Imam Bukhari ya yi babi a cikin Kitabul Masajid, ya ce bab yuqalu masjidu bani fulan. Ya ce halaccin a ce masallacin suwa ne. To an ce masallacin suwa ne, to suwa nan kuma suke da iko su kula da shi. Eh, na kowa da kowa ne, amma kulawar ta 'yan gidan wanar ce. To haka abin yake ga masallacin mai alfarma, haka abin yake ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk na kowa da kowa ne, amma masu kulawa daban. Shi yasa gwamnatin Saudiya, Allah ja zamanin su. Qur'ani wannan in ka kawo sadaka da sunan waƙafi ga harami, ka rubuta, ka buga sitam, ka ce waƙafun lillah ko waƙafun lil masjidil haram, wannan Qur'ani waƙafi ne ga masallaci mai alfarma, ka so ka zo ka jibge, sai ka tahi, ma'aikata suna nan, sai a su kwashe su, sai a kai su wani sito a aji, a je a yi rafin ɗinsu. Alhazai da ke zuwa suna neman taimakon ƙur'anai, sai a ba su sadaka. Ƙur'anan da aka yadda a aje su a cikin masallacin Annabi da masallacin Ka'aba su ne waɗanda wanda Sarki Fahad ke bugawa. Su dai aka yadda a aje su ajewa ta dindindin. Amma duk wanda zai kawo sadaka, ba a hana ba, kawo, amma za a kwashe kuma a ba da su sadaka. Su sun ɗauki nauyin ƙur'anai na cikin haramin Makka, Madina su zama gwamnatin Saudiya ita ke buga su, ita ke kulawa da su. In ka kawo naka wani bugun, sai a kwashe. Dama akwai ma'aikatan da aikin su kenan binciken wuraren da aka aji ƙur'anai, jejjera ƙur'anai, kulawa da su, goggoge su, kulawa da su da sauransu. Suna ganin sabon bugu sun san ba na Sarki Fahad ba ne, ba na gwamnatin Saudiya ba ne, sai a kwashe a kai su to. Dama can wani suto ne na raba littattafai kyauta, raba ƙur'anai kyauta. Akwai na gwamnati take rabawa irin waɗannan da aka kawo sadaka, kuma sai ta ɗauka ta raba. Sannan ba ka kawo ta kafet ka ce ga kafet nan ka aje. Tana kawo kafet, ita ma za a yi waje da ita. Gwamnati ta ɗauki nauyin aje kafet kafet a masallacin. Duk abin da ka kawo, ko turare, ko turare, ka san Hajarul Aswad da Rukunin Limani ana sha musu turare. Da akwai turaren gwamnati wanda shi ake shafa ma Rukunin Yamani da Hajarul Aswad. Ka san da ka kai goshin ka zaka ji wani kanshi ya bugo ka ƙwarai. Haka rigar Ka'abar ana sha mata turare, ta akwai na gwamnati. Ko ka zo ka sha wa naka, na gwamnati dai shine abin dogaro ƙwarai. Akwai turaren wuta da ake ma masallacin, shi ma akwai na gwamnati. Akwai wanda aikin su kenan. Dama ruwan Zamzam ina za ka samu su ka zo da su, dama nan suke. Ita gwamnati ita ke kula da ruwan Zamzam. Haka Maqamu Ibrahim, Safa da Marwa, ita Ka'abar, wuraren aikin hajji, Mina, Arfa, Muzdalifa, duk gwamnati ke kulawa da su. Kai, masallatan ma ƙasa gaba ɗai duk gwamnati ke kulawa da su. Albashin limamai, albashin ladanai, albashin hadimai, duk gwamnati ce. Kafet kafet ɗin duk masallatai gwamnati ce. Kai, wallahi har ruwan sha da za ka gani a masallatai gwamnati ke kawowa, sai wani mai sadaka ya kawo. Duk gwamnati ta ɗauki nauyi. To amma wannan ya koma yana ba 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa zahi, yana masu zahi. Suna ganin gwamnatin Saudiya ta kwashe duk ladat, suna baƙin ciki. Kuma kai ka sani, inda za a ce a dogara ga ƙasashen duniya musulmi su dinga kulawa da tsabtar haramin Makka, ha, ai wallahi wata rana ko su da ba ka yi ba.
Alai malam.
Ka dubi yadda suke kula da tsafta. Ginshiki wannan zai ga ana goge shi, gogewa da wankewa. Ka taɓa ganin yanar gizo-gizo cikin masallacin Annabi? Ba za ka gani ba wallahi, insha Allah. Ka taɓa ganin yanar gizo-gizo cikin masallacin Ka'aba? Komai tas tas, ga ma'aikata nan. In ka zo ka yi ƙazantarka, ba a ce ma komi. Kana nan kana ƙazantarka, mai tsafta yana jira ka gama ya goge ya share, ko bai ce maka dan me. Ko ruwan Zamzam ka zo sha kana zubarwa, ko ka wanke idan ka san mutane suna da irin wannan ƙazantar cikin harami, wacce zai wanke huskar shi, sai ga an zubar da ruwa. Mai tsafta na nan bayan ka yana kallo, kana tashi sai ya goge. Ka yadda roba ta suwan wata, kana gama ya ɗauke. Masallacin Annabi gashi nan ana kulawa, kabarin Annabi gashi nan ana kulawa. To ran nan malam sai ga wani ɗan ɗariƙa yana karatu Muwaɗɗa Malik, ɗan gidan Nasiru Kabara. Na mace sunan shi ba Abdul Jabbar ba ne ko Karibu ne ko wane, na dai mace sunan ne, Karibu ne ko. Yana karatun Muwaɗɗa Malik, sai ya zo wajen hadisin da Annabi ke cewa, "Ya Allah, kaka sanya kabari na ya zama gunkin da ake bauta." Sai yake cewa, "Jama'a, bari ga muku gaskiya, wallahi Allah na da hikima da ya ban ma 'yan Wahabiya kulawa da masallacin harami." Ya ce shi yanzu ya gano hikima Allah da ya ban ma 'yan Wahabiya, wai gwamnatin Saudiya kenan, da ya ban musu kulawa da harami. Ya ce wallahi da su ne 'yan ɗariƙa da abin ya ɓace. Ya ce wannan abin da kuka suna yi, in an zo ce wuce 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 wuce, haram haram haram, ka zo kana roƙo ko kana neman ka shahi shabbaki da suke faɗa, a ce kai haram haram haram, ruh ruh ruh. Ce wallahi ni'ima ce, baiwa ce Allah ya ma Annabi, ya bashi kariya da 'yan Wahabiya. Ya ce da su ne 'yan ɗariƙa, da wallahi sai an tona kabarin manzon Allah da sunan neman albarka. Kwarai. Amma Allah da iko ne da ya mutunta manzon Allah, ya girma manzon Allah, sai ka 'yan Wahabiya su kula da kabarin shi. Kaga wa shahida shahidun min ahliha. Kwarai. Ya gano sirrin, ƙwarai, ya gano sirrin sosai. To duk da zaman masallacin harami na kowa ne, amma Allah ya yarda da wani ɓangare ya zama shi ke kulawa. Kwarai. Kuma kai yanzu saboda Allah ya ce a mu duniya kula da masallacin harami, abu na yiwuwa? Ai ba zai yiwu ba. Amma yanzu ka duba ga umran nan ta wannan azumi, kusan sama da mutum miliyan 12 suka je umra. Sama da mutum miliyan 12 suka shiga Makka domin yin umra. Wasu na shiga suna fita, wasu na shiga suna fita, tun da kama azumin nan har zuwa yau. Kuma duk mutanen nan ba wanda zai ce maka ya rasa ruwan sanyi. Wallahi malam, ba wanda zai ce an yi buɗe baki ya rasa ruwan sanyi, babu shi. Ko ya rasa dabinon buɗe baki, ko ya rasa buɗe baki da kuɗin shi ko ba da kuɗin shi ba, sai ya buɗe baki da abin da yake so kuma. Kai, Allah ja zamanin gwamnatin Saudiya, ya ja zamanin gwamnatotanmu. Kun yi shiru. Wasu na ce wasu abokanmu, Allah ja zamanin gwamnatin su, ya ja zamanin gwamnan su, suka ke cewa amin. Ba daidai ba ne ko? Da addu'o'inku gwamnati ke gyaruwa, da miyagun maganganunku da suka gwamnati ke lalacewa. Da haka Allah ja zamanin gwamnatotanmu. Wagga maku wannan kenan. Wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Wa ma kana salatuhum 'inda al-bayt. Sallar su bata kasance a wajen ɗakin Allah ba illa muka'an wa tasdiya, sai shewa da kuma taɓi, shine bautarsu. Su abin da suke ganin daidai suka yi. Sai suka ma Kiristoci ranar Lahadi a ji ana taɓi, ana kiɗi, ana raye-raye. Saboda Allah, bauta Allah ta zama taɓi da kiɗe-kiɗe da raye-raye da haɗuwa maza da mata? In ban da wauta Kirista da wawancin Kirista, a ce bauta Allah ta zama haka? To ga mushrikai su ma da haka suke yi, shewa. Kai mutum ko dai ihu ƙwarai, kai ga jama'a to ya balla ihu, ko ya fito ya yi shewa, kuma a dinga taɓe-taɓe.
Wannan shine bautarsu, kuma suna ganin haka daidai ne. Don haka Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Kafircin su ne yasa suka cancanci azabar Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma yanzu ka duba ɗabi'a mutane yau ta zama taɓi, har ta zama gama gari, ana ganin kamar ba laifi ba ne. In ana taro da manya, da babba ya yi magana mai daɗi, sai tab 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 a yi taɓi. Ko munan jiha an taɓa canzawa, aka daina taɓi ana kabbara. Daga baya aka ganin kabbara ƙauyenci ce, a koma ma taɓi. Sai ya zama har nan jihar Zamfara duk lokacin da wani babba yake jawabi sai tab tab tab. Ɗabi'a ce ta kafirai. Wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Muka shine shewa, tasdiya shine taɓi. Wasu kuma sun fassara shi da kangi annabi da muminai daga masallaci mai alfarma. A nan ne Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya mai da martani ga 'yan ɗariƙa. Ku biyo ni ku ji. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake cewa game da 'yan ɗariƙa, ya ce wa ala tafsiraini fihi raddun ala juhali min as-sufiyya. Yace mun fassara muka ko a tasdiya, mun fassara tasdiya da taɓi ko mun fassara ta da ihu, kuwa. Yace duka ɗai. Wannan raddi ne ga 'yan ɗariƙu alladhina yarfuduna, alladhina yarqusuna wa yatasaffaquna, wa'inda suke rawa suke taɓi, wa yasaquna, wa dhalika kullu munkarun yunazzahu an mithli al-uqala. Ko kuma duba ku ga yanzu 'yan ɗariƙa, duk wani kiɗi na bege 'yan ɗariƙa suke yin shi, duk wata rawa ta bege 'yan ɗariƙa suke yin ta, da zikirin jinjina duk 'yan ɗariƙa suke yi. To wannan asalin addinin mushrikai ne, shine 'yan ɗariƙa suka ɗauko suka shigo da cikin addininsu. Akwai rawa cikin addini? Akwai cacewa cikin addini? Akwai kiɗa da jinjina cikin addini da sunan addini? La ilaha illallah. Me wannan? Wannan addini ne? Imamul Qurtubi da kaka ce mu ne muka faɗa muka yi jafa'i, a'a, Imamul Qurtubi yake faɗa, gashi na nakalo maku, na rubuto shi, yace wa ala tafsirai ne fa fihi raddun ala juhalin min as-sufiyya. Wannan aya duk yadda muka fassara ta, mun ce tasdiya tana nufin taɓi ko tana nufin kuwa, duk yadda muka fassara ta dai wannan aya tana raddi ga 'yan ɗariƙa alladhina yarqusuna, wanda suke rawa, wa yusaffiquna, suke kuma taɓi, wa yasaquna. Wani lokaci haka mutum ya faɗi a ce jazaba ta kama shi. Eh, ƙwarai, kaga mutum yana ta wani wulle-wulle, ana kama shi yana wultsewa, yana bulcewa, ya kai halara kenan, jazaba ta kama shi, sai ga mutum ya faɗi. Ya ce wa haza kulluhu munkarun, duk wannan abun ki ne, yutanazzahu an mithlihi al-uqala. Duk mai hankali ya kamata ce bai yi irin haka ba. Kaga aikin su kenan, babu hankali a ciki. Sannan ya ce wa yatashabbahu fa'iluhu bil mushrikina fi ma kanu yaf'alunahu inda al-baiti. Yace kuma masu yin wannan suna kama da mushrikai, irin abin da mushrikai suke yi a da wajen ɗakin Allah, masu yin wannan suna kama da su. Da kaji yan ɗariƙu, kun ji yan ɗariƙu. Imamul Qurtubi wanda kuka sani, al-Andalusi al-Maliki, ya ce kuna kama da mushrikai. Wassalamu alaikum.